Rayuwar duniya, wani za ta zo masa yayi farin ciki, wani ko cikinta yayi baƙin ciki.
Kana ji na? Ban taɓa sanin kai tasono ne ba. Daƙiƙi, sha-sha-sha dabba, wanda bai san ciwon kansa ba, wanda baka san ma rayuwa ina ta dosa ba, sai wannan karan.
Wannan ne kake ta faɗa a kan abu ne.
To in ban da dabba, idan ban da dabba, yanzu ko dabba ta tsinci jakar kuɗi an gaya maka, ko dabba ta tsinci jakar kuɗi ta bayar, amma ka tsinci jaka da wannan maƙudan kuɗin a ciki, kawai ka tashi, wai ka zo wai ka ɗauka wai ka ba mutum.
Ni ma ba ban fa san ne a cikin jakan nan ba fa da. Ni na ɗauka ma kayan gwanjo gwanjo ne a ciki.
To ko kayan gwanjo ne a ciki, kayan gwanjo ai sun kamace ka.
Kamar ya?
A'a, to ai kana buƙatar gwanjon. To kai ba ƙara kayan gwanjo da kai ba, ka tsinci wannan kuɗin. Ai sai ka kira ni, tunda kai baka da hankali, mahaukaci ne kai. Tunda ni mai hankali ne, ya kai kira na ya ce min na tsinci jaka da kaya a ciki. Ka gane ai.
To kai ka gane mana, ni ma ban san kuɗi ne a cikin jakar ba.
Kuma wai a tambaye ka inda na ƙara tabbatar da kai dabba ne, dabba, dabban ma, kai a dabban ma ka san wane irin dabba ne kai? Ka san lion?
Ha?
Ka san lion?
Lion mai gudun nan.
Yawwa, ka san filifida?
Mai tsayawa nan.
Yawwa, ka san abin nan ignorance puppet?
Eh?
Ignorance puppet. Sannan akwai wata dabba a jeji da ake ce mata abin nan concrete.
Ko?
Concrete.
Kai ne ka san da su, ni kawai in yi caji. Ka ga laifina ne ba.
Gaskiya ai kwa kai caji. Shi yasa da aka tambaye ka, saboda baka da rabo aka ce me kake so, gida, mota, aure ko menene? Sai ka faɗi damuwarka. Sai ka ce a siya maka sigara Aspen.
Ko kai, Aspen ɗin nan ba wahala take mana ba kwana biyu.
Take ma dai. Take ma dai.
Jiya fa faɗa wa kai da mai sigari.
Ai kai dabba ne.
Yaya, ya zama dole in koyi haƙuri. Kin ga jiyan nan kwana ni nan ina yana min ciwo yaya. Nan. Ya dariya na baki?
To ai ni kamar dai har yanzu da ƙuruciya a tattare da ke wallahi.
Assalamu alaikum. Kai sannu. A'a. La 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 la. Kai. Habiba. Na ga ɗakin ki ya fi girma. Can ɗakin za ki koma, ku haɗu.
Me za ka da ɗakin nata?
Aure zan. Saboda haka ke ki ɗauko kayan ki tunda kun haɗe kanku. Ku haɗu a nan.
Cap ija. A wani dalili? Aure.
Eh.
Kanka ɗaya kuwa?
To yanzu nawa kika gani?
Me kai ɗaya ba zai aikata abin da kake yi ba. Har za ka ce mu haɗe mu biyu a ɗaki ɗaya. A wani dalilin? To wallahi ba zai yiwu ba.
Naja, na fuskanci cewa ɗaga miki ƙafa da ne a nan gidan, kin samu damar rashin kunya da rashin mutunci. To ki shiga hankalinki.
Da alama kana nema ka jawo kanka bala'in da ba za ka iya cire kanka a cikin gidan nan ba.
Wannan bala'i ya wuce bala'in zama da ke? Da nake da ke a nan gidan, Naja?
To idan ba za ka iya ba, ai ƙofa buɗe take. Nuna min hanya ka saita min ka ce in tafi gidanmu da na fito mana. Ba wani abu ba ne.
Ba zan wannan gangancin ba in sauƙi. Naja, relax. Wallahi tallahi Naja, zan yi tanda ne procon ne a bautan a gadon bayanki. Ki kiyaye ni.
Ashe na zame maka ƙarfin kafa ba za ka iya rabuwa da ni ba.
Ya isa dan Allah. Ya isa. Me ma wai abun faɗa a ciki? Yanzu kai mai gida ko ba sai kama mata haya ba? Tunda dama wannan gidan ai zaman gidan mutum biyu ne.
Yaya Habiba? Ya kama mata haya? To mu bai ma ya muka ƙarfi a cikin gidan nan. Cin mu yiwa da rago bai da gagarar mu a cikin gidan nan, wallahi bai isa ya auro wata ya kata cikin gidan nan ko wani waje.
Gidana ne. Inda na dafa haka za a ci, inda na juya haka za a kwanta. Baki isa ki hana ni abin da na ga dama ba. Amarya sai ta shigo ta zauna.
Eh. Allah sarkin daɗi in ji ɓarawon zuma. Sai ka kata mu gani.
Ka ta jadda.
Wani za ta zo masa yayi farin ciki, wani ko cikinta yayi baƙin ciki. Ita dai duniya ai nasara ce, in ka canza layin ka faɗuwa ce.
Ok, ina gani nan ma, ina kusa, gani nan kusa da gidan ma.
Ta da zafi.
Yawwa.
Duniya wani ya ɗauke ta da sanyi, duniya wani ya ɗauke ta da sauƙi. Kar ka sake ka ƙone duka bakinka, yadda ka ɗauka ka zafa ka ganta. Duniya, rayuwa ta duniya, komai in za.
Zaituna, wannan kuɗi haka?
Wallahi inna.
Haɗeja, kamar fa a mafarki.
Wallahi inna, sai da na tsorata ni.
Gaskiya Zaituna, wannan yaron yana son ki.
Haka ne.
Kin san mece ce matsalar? Matsalar babarsa. Amma kuma kar wannan dalilin ya baki dama da zaki walakanta shi, saboda ba san inda rana za ta faɗi ba.
Haka ne, insha Allah kuma zan kiyaye haka.
Kai Zaituna, ban taɓa ganin kuɗi kamar haka ba.
Shikenan fa inna, yanzu mu ma mun yi kuɗi.
Yadda ka ɗauka ka zafa ka ganta. Duniya.
Yani?
A na tsaya ina ta magana na ji ka shiru. Tururuwa uwar jaye-jaye, me ya faru?
Bar kawai. Akwai gulafa a jikinka?
Ko shi ke babu a jikina. Ba ce akai ka daina ba.
Na rasa ta inda zan bullo abin nan. In ka shigo ta nan sai nan ya toshe, in ka bi ta nan sai nan ma ya toshe. Wai ka san yanzu me ya faru? Ina wannan kayan da aka dawo da su? Ba kai ne ka ce yarinyar nan na samu 'yan abubuwa in je in dinka taimaka mata tun da aikin ba zai yi ba domin su tsaya da kafafuwansu? Shi ne fa na ɗibi kaɗan daga cikin lamuran nan na kai mata. Ka san yarinyar nan ta yi? Kawai ta wani razana ta wure ta banni da kuɗin nan. Na yi zuru na yi jinkiri.
Yanzu wannan shine abin damuwa da ta karɓi kuɗin. To daga yau zan ce ka rabu da ita. Matan da take karɓa to tana son ka tsakani da Allah. Ne yanzu ba ga zai ba ga batula kadaran mahaifinta ba complete takardar da ita ce shida sai an a ciki za a ga fuloti na kaza waye na kaza kaza a ciki duka ta ɗauka ta ba.
Ta batula?
Ah, ba ga takardar na to da ita nan na adana ta ba saboda gidan ma ba gado. To yanzu in ba soyayya ba ya yarinyar nan za ta yi haka? To yanzu kai da ka kai mata kuɗi ai tsorata ta kuɗin za su yi. Dama ba ka mai wa mai gidan ku kuɗin ba.
To yanzu ya za a yi da kuɗaɗen nan? Kawai zan maiwa da mai gidanka su kawai. Alhaji ya haƙura, kuɗin sun ɓata tun da dama.
Baban mu za ka ba kuɗin?
A to dama ba shi aka ce a kaiwa ba.
Lalle ko baka da lafiya. Ai ko da ya ga kuɗin nan gobe zai yi baban mu kishiya. Ka ko gwara ba za a ba shi ba. Ruwa zai koma.
A to akwai mafita.
Yanzu ni ba zan ci ba. Kamar yawwa da Alhaji kuɗinsa. Idan aka kai wa Alhaji kuɗinsa, a yi ma bayani a ban ma abinsa, abin da ya ba mu shine na maraban mu hakkin mu sai mu ci halaliyar mu.
Ganimar ta tafi ta dawo kuma mu mai da ita inda take?
A to ya zami? Zan gaya ma yadda za a yi a mayan masu. Amma dai wannan yarinyar ka sa a ranka tana ƙaunar ka. Ya za ka ba ta kuɗi da yawa? Ai ita ba ta wuce 50, 60, 70 ma ta yi mata yawa. 30 kaga ake ba ta duk wata. Ko ka buɗe wa asawanta wata sana'a.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur, shine ke tare da ku. Wannan cibiya na jan hankali ga masoyanmu da su guji karɓar magunguna a hannun 'yan damfara da sunan wannan cibiya. Ana samun magungunan mu ne a iya ofisoshin da muke ambata, sai kuma lambobin da muke badawa inda zaka kira a tura maka maganin ka a ko ina kake. Domin ƙara kusantar al'umma a ko ina suke, ta sake buɗe wasu sabbin ofisoshi kamar garin Tamale, Na ƙasar Ghana muna nan a tsohon gidan sarkin zangon Tamale. Sai kuma ofis da muka buɗe a garin Gaya na jamhuriyar Nijar, inda muke a nan bayan Nigelec. Sai ofishinmu na ƙasar Kamaru a nan garin Ngaoundéré, anguwar Hausawa, kusa da gidan Sarkin Fawa. Ofishinmu na garin Kumasi yana nan Ababo Batu nan Kismi Gota. Sai kuma ofishinmu na birnin Accra, inda muke a nan anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan. Sai ofishinmu na birnin tarayya Abuja, inda muke a nan Life Camp Police Station, kafin ka karasa nan bayan Fish Market, a nan Decent Shelter Plaza, hawa na huɗu, ofis mai lamba 36. Sai babban ofishinmu da ke birnin Kano a nan hoto da tsamiyar Boka, daidai asibitin Galula. Sauran garuruwan da muke da ofisoshi sun hada da birnin Niamey, Maradi, Agadas, Doso, Arlit da kuma garin Difa, sai kuma garin Jalingo, Yola, Funtuwa, Daura.
Ina mazauna ƙasashen ƙetare masu buƙatar magungunanmu? Ku yi magana ta wannan lambobin, za a aika muku da magunguna a duk inda kuke.
Wannan cibiya kun santa da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance dukkanin wata matsala ta al'aura, kama daga kankancewar gaba, tsinkewar ruwan mani, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, rashin kuzari, saurin inzali lokacin saduwa da iyali. Mata su ma muna yi musu albishir, akwai maganin su yana nan wanda ke magance musu dukkanin wata larura da suke fama da ita a layin abin da ya shafi sex part ɗinsu da yardar Allah. Muna magance matsala ta iska komai jimawa ta a jikin ɗan adam. Magance matsalar sihiri ko matsala na hawan jini ko ciwon suga diabetes ko matsala na ciwon koda ko hepatitis, matsala ta sikila. Wannan cibiya ta samar da maganin shi.
I daina siyar da itace da wani. Kaga ai ka taimake su.
Ai ka manta mahaifinsa ai ya daɗe da rasuwa.
Haba, kawunta ne dama?
Wanta ne wannan wanda yake ta jawo min jarfa. Ina son gayan nan amma gayan nan kai.
Ah. In ka aure ta za su so ka.
Ah, ranke daɗe.
Sannu.
Ya wasa.
Ban gane ka ba, ko dai ɗan uwan su mama ne daga Bunkure.
A'a. Ai, rannan na ganki ne a bayan layi. Shine na biyo ki na ga kin shiga wannan gidan. Na ce to na zo.
Lafiya dai ko?
Lafiya lau. Wato a zahirin gaskiya na daɗe ina neman mace wacce take mai hankali, wacce ta dace. To sai Allah ya sa na ganki. To sai na ga ai ba laifi ba ne in zo in gaya miki abin da yake cikin zuciyata.
Gaskiya ka yi haƙuri. Na yanke shawara ba zan sake yin aure yanzu ba.
Me yasa?
Kawai ba komai.
A'a, ke dai gaya mun menene dai dalili?
Ba komai.
My darling, my darling.
Eh, sweet. Shi sa nake bala'in san ki, kin iya soyayya wallahi.
Ya na ga hannunka empty ne.
To ai ba wani abu ne, kin san shi rayuwar nan a hankali komai zai wakana. Ke da ina can ina ta ƙoƙarin samo miki ma inda zaki zauna. Ɗaki guda mai kyau zan miki ki zauna. Duk sai kin watsar ma kin sun.
Ba wani sire haka?
Yo tsire ke da za a baki kaza. Bari na ɗaura auren.
Oh baby.
Watan yanzu ma ina ta ƙoƙarin ɗakin da zan saki ne. Ko wannan kin ga haka to ban yi da wuri ba.
Da wuri haka?
Kin san da wuri-wuri kan ɗiban 'ya'yan magarya.
Ɗaki kuma?
Yi ma.
A'a, gida dai. Na fi son gida gaba ɗaya. Gaskiya.
Gida fa.
Gida mana, of course.
A'a. Kin san wahala ko yanzu da ɗaki yake? Tsada ne fa da yanzu da ɗakunan nan fa da kuɗin hayan nan fa.
Ya fi ni tsada kenan.
A'a. Ya za in ce gidan haya har ya fi ki tsada? Ke kin san ko yanda yake a wajena? Kin san ko yanda nake son ki nake daraja ki a relax, relax. Ni ba haka nace ba.
To yanzu dai ka san me?
A
Ka je ka samo min tsire ka kawo min shi kenan.
tsire kawai. Daga tsire an gama. Ai idan muka yi aure za ki ci shi fala-fala kaza.
Rayuwar duniya, wani za ta zo masa yayi farin ciki, wani ko cikinta yayi baƙin ciki. Ita dai duniya ai nasara ce, in ka canza layin ka faɗuwa ce. Duniya wani ya ɗauke ta da zafi, duniya wani ya ɗauke.
Haba ke kuwa. Ai at least ya kamata ki tsaya ki saurari me na zo miki da shi. Kin san babu yadda za a yi haka kawai mutum ya zo ya tare gaban ki ba tare da wani abu ne mai muhimmanci ya sa ya zo gurin ki ba.
Don Allah malam ka yi haƙuri, ina da abin da zan yi.
Amma dai ya kamata tunda har na tare ki ko da minti ɗaya ne ki saurare ni ki ji abin da na zo miki da shi.
Ka yi haƙuri, na ganka da kamalarka. Ni akwai wanda nake so.
Waye wanda kike so?
Gashi.
Haba 'yan mata, ki kalle ki fa. Ki kalle ni fa. Ya za a yi da kamalata da mutunci na da komai ki haɗa ni da wannan mutumin? Mutumin da bai dace da ke ba, ai ke kin fi dacewa da mutane masu mutunci wanda masu kamar dai haka.
To na ji, ni shi nake so.
Duniya wani ya ɗauke ta da zafi, duniya wani ya ɗauke ta da sanyi, duniya wani ya ɗauke ta da sauƙi. Kar ka sake ka ƙone duka bakinka, yarda ka ɗauka ka zafa ka ganta. Duniya, rayuwa ta duniya, komai in za ka yi ka sanya Allah, mai cuta ta hasa
Malam.
To tauraruwa mai wutsiya.
wahalta mai mugunta.
Au. Malam, yau kuma ni ce tauraruwa mai wutsiyar?
Ƙwarai kuwa.
Allah ya kyauta. Yanzu ni dai abin da nake so dama in sanar da kai, abincinmu ya ƙare.
To sai aka yaya?
Sai a siyo mana, mu samu abin da za mu sa a bakinmu na salati.
Ke ni fa ba wannan nake yi ba. Ni yanzu tunanin ma da nake ya zan yi ma in bakanta miki ne.
Kai. Malam kenan. Malam, ina son ka komai ka newa kanka masalaha. Ka fitar da wannan damuwar abubuwan a cikin zuciyarka, mu zauna lafiya a rufa juna asiri. Ina gaya maka. Ni dai yanzu abin da nake so da kai, kawai ka ba mu abin da za mu ci. Shine magana, ka je ka nemo mana ka kawo mana abin da za mu dafa.
Sai ki ci da kanki. Ni kin ga tafiya ta.
Au. Yo ai inda sabo na riga na saba daman ci da kan ba. Yo so nawa aka yi, ai dai kuma ka kuma.
Ke me haɗin ki da wannan?
Ba abin da ke tsakanina da shi.
Na kuma hango ki nema wata dariya.
A'a, ba dariya nake mai ba.
Kai me haɗin ka da ita? Menene haɗin ka da ita?
Kamar ya? Ai wannan abin da ka zo kana yi min kamata yayi ka tafi gona ka samu fatanya ka yi aiki, ba wai ka zo ni ka ce za.
Yawa, Mustapha.
Na'am, Oga Jagwa.
Yawa, ni zan tafi.
To, Oga Jagwa.
Za mu je cikin a ƙara lalimo wasu kayan da za a ɗan ƙara sarrafa ana juyawa.
To, alhamdulillah.
Yawa, da Allah wannan guntun kayan.
To.
In an zo an ɗora riba in ta kai 3,000 a saki kayan nan.
Oga Jagwa, 3,000 ai yayi yawa. Ina laifin naira 1,500 mu samu riba mu saka.
Kai, kai baka da hankali? Ka san da ba ake kasuwa ne? Nan gefen musu bala idi a gaba na hallabe ne nawa suka ringa sayar da kayansu. Ah? In ban an samu da Allah ba a sayar. In kuma an tsawala ma bai kai haka ba. A ɗan rage koya dai ko 2,500 ne a karɓa.
Oga Jagwa, in aka samu koda naira 1,000 ce a kai, in siyar? Ka san kasuwar ce ba magana take ba, kawai zama ne ba in wannan ino ta ƙare mu koma wannan.
An samu hakan a siyar.
To shi kenan oga, a da lafiya.
A kuma kaga ɗaya. Ka san ita gwari akwai juyawa.
Haka ne.
In ka ga ma hakan bai samu ba, in an mai da kuɗin.
Eh.
A yi sauri a saki kar mu kwana a ciki.
Ba riba ba.
Ha to dole ka ba ban suka riɓe fa. Ha?
Shi kenan oga Jagwa, a da lafiya.
Yawa yawa Allah ya. Kuma kasuwar ta ku kayan ya ƙare. Ya ƙare kayan naku. To Allah ya taimaka mu guda ne da
A'a, kwana biyu ina ka shiga ne duk ka bi ka ɗaga min hankali bana ganin ka.
Wallahi na gaya miki, kin san ba wani abu ba ne, ina ta ɗan ƙoƙari ne, kin san na ɗauko ina son ɗan ina ta shirye-shiryen haɗa wasu 'yan kuɗaɗe da nake son ɗan buɗe studio, so kuɗaɗen nake ta ɗan hozelis, kin gane ai. Kin san su kuɗi idan za a haɗa su, dole sai mutum ya yi hozelis.
Gaskiya ne.
Saboda in ba hozelis ba za su haɗu ba. Sai ki ga abin yanayin su ya canja ya koma any moment disparation. Kin gane ai. Shi ne baby.
Nawa ne kuɗin?
Na?
Nawa ne kuɗin?
Baby. Baby, studio fa ba trader ba ce.
Faɗa min mana baby.
Da yawa fa.
Faɗa min baby.
Kuma bayan yawa, abin da nake so ki ƙara fuskanta shine ke kanki buɗe wannan studiyon zai ƙara taimaka mana in muka yi aure wajen shigowar go and come na incomes money. Kin gane ai?
Na gane.
So abin zai ƙara taimaka mana. Sannan shi studio da kike kallon sa, magana ta gaskiya, aƙalla ba a ƙasar ba, I think moment, I think more.
Ka lissafa mana.
Na'am?
Ka lissafa mana.
Eh, ai abin nan nake yi. Ina thinkination.
Kamar ya?
Kawai kin ga zan wuce kawai. Zan wuce.
Ina za ka tafi?
Kakki damu, kakki damu. Malaria ta san mun.
Me kike yi mishi? Samira, ko dai ba kya son auri wanda nake so ne?
La. Kai. Yaya? Kana fara wannan yawa ɗin goro wai ba a siyar ba?
Wallahi duk wanda ya zo taya kayan cewa ke masa wannan kayan sun yi tsada. Kowa ya zo ya taya sai juya mun kai ya ce wallahi ba zai isa ba, sun mai tsada.
To amma ya na gani ɗan ado ga can an siye ne mu nan ba a siye ba.
To ta yiwu nasa farashin bai kai namu ba.
Anya ba wannan tsinan nan ba ne yake bin mu bita da kulli yake mana jifa? Nan din ma gaba ɗaya nan din ma mun taho bai bar mu ba kasuwar zuwa yake ya lalata mana kasuwar.
Kana nufin kenan Idris?
Eh mana.
Ba mamaki.
In kana ji na? Kayan nan a sako da su.
Ina jin ka.
Ko faɗuwa muka yi in dai faɗuwa bata kai taka ba a sake su. Saboda gaba ɗaya nan ga hannun sun fara ruwa ruwa.
To yanzu Oga Jagwa, duk wahalar da muke zama
Me? Dirkun banza dirkun wofi an sa min ido ni Allah ku ai ku ba wayan ku ba ne siyar muku. Mu ma Allah zai kawo mana kasuwa. Ban ɗayan nan da ka ɗauko ban.
ya yi tauri da yawa.
Ba to yayi tauri ba dole ci a baki na ba.
Yanzu in an zo an siya ƙasa da yanda muka siya a siyar.
Da Allah siyar da Allah an siya.
To shikenan Oga Jagwa.
In an siya ga Mariya zuwa mun wake da kafan nan da Allah.
Ni fa na gaji. Gaskiya na gaji. Tun da na zo ba komai sai dai in sha lemu, in ci abinci, in na sha lemu ma in dinga bacci. Na gaji wallahi.
Wai kullum ina abin da nake nuna miki daban. Kullum ke abin da tunaninki yake baki daban. Kuma.
Kuma ba wai wani abu ba ne. Na ga rijistar nan, a ƙa'idar rijistar nan sai a samu wata 6 ma rijista bata fito ba. Amma ni suka yi mun alƙawari, suka ce mun in yi haƙuri, rijistar nan za a yi ta a sati 2.
Har ma sati 2? Wallahi a'a, na gaji.
To sati biyun ma saboda ni ne, bari in gaya miki. Sati biyun ma saboda ni ne suka ce mun sati 2. Da ba ni ne ba, dole sai an jira wannan wata 6. Saboda haka abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki. Kuma ke dole ma fa za ki ci abinci da kyau. Saboda kin san me isa yadda Allah ya miki wannan kyakkyawar sura. Wannan hancin naki gashi nan. Ga abin nan kuma. Ai da wuri zaki danne wa'annan jaruman.
Da gaske?
A'a, ina gaya miki. Na to ɗazu fa, bari in gaya miki abin. Ai ranar da muka wuce da ke ɗin nan, akwai wani darakta da iman waya ya ce na ganka da Hadiza Gabon. Na ce masa ba Hadiza Gabon ba ce, sabuwar jaruma ta ce. Ya ce mun akwai wani fim ɗina yana nan da zan fara. Kin san sunan fim ɗin? Tsalle Biyu. Alƙur'an.
Allah ya sa.
A'a to ai ke sai ki kwantar da hankalinki. Wannan Tsalle Biyun ma ba ƙaramin kyau zai ba.
Allah.
A'a, ina gaya miki, to tun da kika ji kin fara wucewa ana ga Hadiza Gabon can, to kuma me ya kike tunani? A'a.
Har ta sa na ji kunya.
A'a. Ni ma kuma garki za in ji kunya. Yanzu ni zan ɗan zagaya saboda akwai wani ishu da nake so zan je in gama da shi. Wata yarinya ce ta gudo daga garinsu.
To ai ya kamata mu tafi tare.
A'a, police station ne fa, me zai fara kai jaruma police station?
Kullum ni zaman gida, inda kana ɗan fita da ni ba zan ji na gaji ba, shi yasa ka gani na tashi.
To ki bari next uploading sai in fita da ke.
Anas,
Mama Abba.
Na fahimci wani abu yana shirin faruwa.
Na me kenan, Abba?
Na ga kamar akwai wani abu da yake shirin faruwa ko?
Eh, wallahi Abba.
Menene?
Abba dai na ji wallahi Abba kamar a raina ta kwanta min wallahi wannan yarinya, Abba.
Me? Idan ma ka ji kana santa, to ka daina. Ƙwarai da gaske, ka ci gaba da ɗaukanta a matsayin 'yar aiki. Ka manta Safiya? Ka manta abin da muka yi da iyayenta, ka watsa mana ƙasa ido?
Abba ni dan Allah dan Annabi Abba, dan kai wa Allah Abba, dan Allah kai haƙuri Abba. Ka daina min maganan wannan yarinya Safiya, wallahi Abba ba na son ta. Dan Allah Abba. Yau Abba ka san me albishirinka Abba? Ina wannan kuɗin da na ka ce in je in karɓo a wajen baban Saladu Ladan. Baba an gaje ka kuɗin nan Abba a wajen.
An gan su?
Amma ya ɗan taɓa kuɗaɗen, wasu sun ɓata daga ciki.
Ah, alhamdulillah.
Ni fa na gaji da zama. Kawai kawai mu zo asibiti a ita wannan. Kina ji ko batula ta gwada lafiyar ki zan na ga wannan likitoci suna son su. Ka mu gwada miki lafiyar ki. Ka.
Ba fa a wuya ake sawa ba.
Ah, to ina ake daura?
A hannu ake yi.
To ka mu gwada miki. Ah, ba gwara ni ta ina ma ake sa shi ne wannan haka ko? To mu gwada. Kin san ba ki ji tula. Yawwa, tula my love. Kin san ni ina son na yi ƙoƙari. Ko me ake na koya in fahimta saboda yanzu in kika zo kika yi ciki kafin haihuwa da abubuwan likitoci sai na koye su.
To ni ce maka haka haka ake yi.
A'a, tsaya ki gani, kin ga 300 ga 290, wanne ma zan baki? Kai san kai ya bi 300 lafiya ki 300. Yawwa, kai ai na ga baya. Na gaji fa da zaman nan.
Ka manta asibitin kuɗi ne?
Ba asibitin kuɗi, mu ba kuɗi za mu biya ba, ko mu ba masu kuɗi ba ne ba.
In ba da ban alaƙar Alhaji da mai asibitin nan ba, ai ka san ba za mu shigo wurin nan ba.
Eh, ba mu shigo ba.
Ka kalli fa yadda muke cikin ofis a zaune.
Gashi ina ta gumi, ai sun ma baya yi, ce wani wai an yi mana wannan. Har kin fara shiga yanayin mata aure, ina jin daɗin haka.
Sannan ku fa. Bismillah. Zauna ko?
Samira, me kika masa ne kika sa ya fara guduna?
Ni ina ruwana da shi, wannan ni ko kallo ma ya ishe ni.
Ƙarya kike yi. Akwai abin da kika faɗa masa, sai kin gaya min me kika faɗa mishi.
Ke yaya, ba fa ki isa ki sani in faɗa abin da ban yi niyya ba wallahi.